Lissafi ne wanda ya fi so bai samu ba.
Atika, ina so ki sani ni fa dan Amatullah nake duba gurin. Ke? Kin san ko ni waye a cikin garin nan?
Sanin ko kai waye ba zai amfana min komai ba face kuna da takaici irin na makahon kare.
Ina so ki sani na wuce duk tunaninki da har za ki tsaya a gabana kina mayar min da martani tamkar haushin kare a bakin kura.
Abin nan kai tsaye. Sai kai kaga akwai matsala. Amma a matsayina ni na uwa zan yi amfani da wannan dama. A hankali a hankali ina mata nasiha. To sai kaga Allah ya cire mata abin daga cikin zuciyarta. Sai ta karkata inda muka fi so.
To shikenan. Yanzu na bar komai a hannunki.
To insha Allah ne.
Kuma har na ji daɗi.
Insha Allah na ɗaukar maka wannan alƙawari. Allah.
Bai kamata ba. Ku rufe kanku, ku daina barin gashin ku a buɗe. Saboda idan gashi ya shiga cikin abinci, kun ga za mu yi asarar kwastoma ko?
Zuci bai zagaye a gidan uwa.
Na'am mami.
Ina so mu tattauna waɗansu muhimman maganganu da ke.
To mami.
Wato kamar yadda mahaifinki yake so ya ga cewa kin yi aure. To a gaskiya ya kamata a ce kin fidda ɗaya a cikin masoyanki, cikin samarinki ki fitar da guda ɗaya ki aura.
To ni wallahi mami har yanzu ban samu mafificin so a cikin su ba.
A wannan zamanin za ki samu mafificin sau? Ai kawai ki fitar da ɗaya daga cikinsu. Matakan so guda shida ne. Don haka idan kika samu ƙwaya biyar a ciki, sai ki yi haƙuri ki amince ki yarda da shi. Kuma in gaya miki, duk mutuncin ƴa mace gidan mijinta, duk matar da kika gani tana yawo, wallahi idan ba ta da aure ba mai ganin mutuncinta.
Mami ba wai aure ne ba na so ba. To amma wa zan aura shine abin tambaya. Kin riga kin sani mami, jigon kowane tarbiyya uba ne. Idan mace ta yi rashin sa'an miji na gari, to za ta iya samun 'ya'ya ba na gari ba. Shi yasa nake buƙatar wanda zai so ni da gaske, ba wai son raƙumin yara ba, ko kuma son zaki a dokar daji.
Hakika abin da kika faɗa gaskiya ne. Amma wane namiji ne zai iya wa mace wannan so a wannan ƙarni na 20? Ina so ki sani bambancin ƙiyayya da soyayya harafin farko ne. Shi yasa kika ga mace-macen aure yayi yawa. Saboda mantawa ake a sa harafin farko na soyayya sai a sa harafin ƙiyayya.
Abubakar, dan baka tafi kasuwar ba? Gaskiya ya kamata a ce ka rage sanda kake wa yarinyar nan. Haba, ai wannan sanda kake mata yayi yawa. Ka duba baka gani ko kasuwa baka iya zuwa yanzu.
Anti, anti, ba za ki gane ba ne. Zuciyata ta kamu da san Amadu so na gaskiya.
To idan har kana son Amatullah, ita Amatullah tana son ka? Haba, kar kai dakon mushin jaki a dokar daji mana.
Amatullah tana sona, amma sai dai kullum maganarta ba ta wuce mafificin su, wanda hakan shine ke ɗaga mun hankali.
Kan me hankalinka zai tashi? Ai tsantsar soyayya zaka nuna mata har ta fahimce ka. Ka san mu mata akwai mu da tausayi. A wasu lokutan akan iya yi wa mace kuka domin a karya mata zuciya har ta fahimci irin soyayyan da kake mata. Ka sani bishiyar so tana da rassa guda 10, amma a cikinsu guda 7 kawai muke amfani da su.
Idan mutum ya cire harafin so ya sa harafin ƙi, to zai samu matsala a cikin soyayyarsa.
Shi yasa manazarta soyayya suke ɗaukan mutane a matsayin masu gajeren zango, saboda kasa gina tubalin soyayyarsu bisa doron gaskiya ba tare da ƙarya ba. Ina baki shawara, ki duba dacewa ba cancanta ba. Dan da yawan mutanen cancanta suke kallo ba dacewa ba. Idan kina buƙatar ki ji bayanin soyayya, dacewa da cancanta, to nan gaba a hankali da kanki ma za ki fahimta.
Na gode Mommy, insha Allah zan yi tunani akan maganganun da kika faɗa min. Hello? Eh, gani nan, gani nan yanzu zan fito. Mommy, bari in je in dawo. Zan ɗan fita.
To, sai kin dawo.
Ragowar guda uku ba ma a halartar su. Dan da maza da yawa suna halartar waɗannan guda 10 rassan, da ba macen da za ta yi faɗa da mijinta ko kuma ta yi yaji, ballantana har miji ya saki matarsa. A koda yaushe ka zama jarumi. Mutane da yawa sun ɗauka cewa a fagen yaƙi ake samun jarumi. To a fagen soyayya ake samun jarumi. Jarumi shine wanda yake iya sauya tunanin abar ƙaunarsa. Kuma jarumi shine wanda yake samun kambu idan ya nasara a fagen soyayya. A zamantakewar aure, idan ka ji mace ta ce wa mijinta "I love you", to lallai a wannan ranar ya yi wani aiki na jarumta.
Anti, yau fa kin tsima ni anti. Wallahi kin tsima ni kuma na ƙara fuskantar me ake nufi da su a taƙaice. So yanzu zan fita.
Mafificin sosai zuciya mafi tausayi kenan.
Na gode anti.
Abin lissafi ne wanda ya fi so bai samu ba.
Nafisa! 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 Kar ki damu. Zuciyata ta riga ta amince da ki har iya tsawon rayuwata.
Ka sa farin ciki yayi da mikiya a cikin zuciyata, Al'amin. Sai dai har yanzu na lura cewa hankalinka baya kaina.
Gaskiya ne. Amma kar ki manta a baya ni na zo na ce ina son ki. Don haka yanzu ina so ki bani ɗan takaitaccen lokaci saboda akwai abin da nake so na kammala.
Lokaci kuma, Al'amin?
Lokaci.
Shikenan, zan ci gaba da dakon soyayyanka har zuwa lokacin da zaka dawo da hankalinka kaina.
Gaskiya ne. Ina so ki ƙara haƙuri da juriya akan wanda kika yi a baya, wanda bai huce a lissafa shi da yatsun hannu ba.
Ba komai, zan ci gaba da tursasa zuciyata wajen sa ta ta yi haƙuri har na jiran lokacin da zaka dawo gare ta.
To godiya nake.
Gaskiya wannan kamar wannan yayi.
Ciro mana.
Dan ciro shi mu ga. Ba zuwa shagon. In dai har za ka zo shagon nan, sai ka yi kicin ɗinsa wani iri za ka ɗauka?
Wannan Turkish kenan.
Masha Allah.
Turkish.
Yanzu wannan nawa yake?
Wannan da kike ganin shi ₦50,000 kenan. Amma sadakinta ba 11 kawai zaki bayar.
Ƙawata, me kuma namba 11?
Ke ba ki gane namba 11 ba. Ai yana nufin namban wayar ki.
Ha. Kuma daga zuwa siyan kafi sai ka ce in baka namban waya, bawan Allah, haka ake yi?
Kin san me zai faru gobe?
Kai dai ka gaya min dalilin ka kawai, ni ka gaya min kuɗin ka in cire in baka, ba magana wani namban waya gaskiya.
Dalili na shine wannan zubin da surar da Allah ya miki ba zan bari ta wuce ba ba tare da na samu lambar waya ba.
To na gode, kawo in sa maka. Na gode sosai.
Na samu babban makami guda ɗaya. Saura kuma suna.
Sunana Amatullah. Ƙawata kuma sunanta Sakina.
Amatullah suna mai daɗi.
To mun gode sosai.
Zo ka ɗauka musu taimako.
Mafificin sosai zuciya mafi tausayi kenan. Abin lissafi ne wanda ya fi so bai samu ba.
Samun ruwa.
Karima. Atika. Karima.
Mafificin sosai zuciya mafi tausayi kenan. Abin lissafi ne wanda ya fi so bai samu ba.
Da zuwa.
Amatullah, sannu ki dai.
Yauwa, sorry fa na barka kai kaɗai.
Ba komai wallahi.
Kana ta jira.
Ba damuwa.
San da zuwa.
Yawa, sannun ki.
Tunda na ganka a gidanmu na san akwai magana a bakinka.
Tabbas Amatullah, wai masu iya magana suka ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Amatullah, ina so ki sani so wani haske ne da yake haske zuciyar masoya. So tamkar gilas ne wanda idan ya tarwatse babu batun maleji, ballantana a yi tunanin haɗa shi.
Gaskiya kam to, kalamanka kan batun so kam kayi ƙoƙari. Amma ina so ka sani shi so tamkar karin kunama ne. Idan ka sa yatsanka za ta harbe ka. Amma idan ka jure kuma za ka daina jin zafin balantana kuma raɗaɗin.
Amatullah kenan. Tun da na fara haɗa idanuwana a cikin fuskarki, zuciyata ta isar min da saƙon so cikin gangar jikina. Na ji babu abin da ya fi dacewa da ni face yanzu in sanar da ke.
Kana nufin za ka iya mallaka min kanka?
Ƙwarai da gaske zan iya mallaka miki kaina.
Za ka iya mallaka min zuciyanka?
Ƙwarai kuwa zan iya mallaka miki zuciyata.
To ina zuwa.
Amatullah, wuƙa nake gani.
Kwantar da hankalinka mana.
Me zan yi da wannan wuƙar?
Ba ka ce za ka iya mallaka min zuciyanka ba. Shi yasa na ɗauko ta ka yanko min ita ka bani ita.
Amatullah kenan. Da dai na ji tsoro. Amma yanzu sai na ji hankali na ya kwanta, na samu nutsuwa. Ba haka nake nufi ba, ba ina nufin sai na saka wuƙa na yanko zuciyata na baki ba. Ina nufin ki mallaki na ce, ke tawa ce. Amatullah, ina so ki sani shigar wuƙa cikin zuciyar masoya ba shi ne ke tabbatar da soyayya ba. Kalaman da suke fita daga cikin baki su suke isar da saƙon su cikin zuciyar masoya. Ina nufin ke mallaki na ce, ke tawa ce.
Gaskiya ni dai mafificin so nake nema. Don haka ka je ka yi tunani, ka yi nazari. Na barka lafiya.
Mafificin so, mafificin so.
Mafificin sosai zuciya mafi tausayi kenan. Abin lissafi ne wanda ya fi so bai samu ba.
Wanda wannan abun nan ɗin yanzu muke kira dialysis. So a hankali kuma ta taho ta kuma jumping into nephritis. To hakan yana ba da abun nan ɗin cewa abun ba zai yiwu ba gaskiya, dole sai an yi.
Na riga na sani so shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin ɗan adam. Shi yasa ban yi mamakin ganin yadda ka damu akan wannan yarinyar ba.
Anti, wai yanzu wace hanya zan bi don in ga na zama?
Sannan kina ji, akwai aiki da nake so in saki, amma kafin nan, kin ga wannan 5,000 ɗin naki ne.
Ita L ɗin means the predicted length In the year of the relationship. Y kuma means the number of the years the two people know each other before the relationship becomes serious. While P means